Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kayan rini. Kayan rini in ma dai ya zamanto sinadarai ne na zamani ko kuma kayan rini da ake amfani da abubuwa na da wanda ana yi da bagaruwa da sauransu. To kayan rini dai a taƙaice duk sinadarin da za a yi amfani da shi ko na gargajiya ko na zamani a yi rini shine muke son mu fassara insha Allah. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 108, babu kha'i, babi da yake magana akan harfin ka'i, yake cewa shi kayan rini a cikin mafarki ganinsa yana nuna cewa watan suturtuwa ne daga dukkan aibi ko wani abu da zai kawo mutum matsala. Saboda haka idan mutum ya ga ya rina gemunsa da kayan rini, to lallai zai zama mai algushu a cikin ayyukansa da maganganunsa, sannan kuma zai zama mai yin riya a cikin ayyukansa. Rini a cikin mafarki algushi ne ko wani abu makamancin wannan, amma a zahiri rini ba wani haramun ba ne kamar yadda malaman shari'a suke faɗa. Canza sufa ne ko kala na wani yadi ko wasu abubuwa da ake rini da su daga wani kala zuwa wani kala. Babu da yake magana akan kayan rini gaskiya jama'a yana da tsawo da yawa, yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube ko kuma program da muke a gidan Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, maimaitawa ƙarfe 3:30 na yamman Asabar. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.